Baby Zuma kashi na 8. Mama da Nafisa sai kuka suke, Maman Shahid ke ba su haƙuri da kalamai masu daɗi. Ta ce, "Maman Nadra, ki yi haƙuri, insha Allahu Nadra za ta dawo. Ƙarya suke da za su ce ba za ta dawo gurin mu ba, wallahi ba su son maganta ne." Mama ta ce, "Ni dai Maman Shahid, dan Allah mu koma, ƙila za su bar mu maganta." Maman Shahid ta ce, "Dan Allah Maman Nadra, Maman Nafisa, mu ƙyale su. Na san duk abin da za su yi ba za su kashe ta ba, kuma Allah na bayan mai gaskiya. In dai ba ta yi musu komai ba suka kama ta, Allah zai saka mata da abin da suka yi mata insha Allahu." Mama ta ce, "Maman Shahid, ni na san ba halin ‘'yata ba, wallahi ba ta yi musu komai ba, kawai mugunta ce irin ta masu kuɗi. Yanzu haka za mu ta zuba musu ido suna cutar min ‘ya muna kallon ta?" Maman Shahid ta ce, "Ki yi haƙuri, mu bar mu Allah komi. Mi ta mata addu'a kafin baban Shahid ya dawo mu san abin yi." Da ƙyar Maman Shahid ta lallaɓa su suka ci abinci, daman sun girka za su tafi ma da Nadra da shi. Dr. Anwar kuwa yana zaune ya zuba ma Nadra ido, yana jin wani abu na taso mishi tun daga kan yatsun ƙafar shi. Ya yi ƙoƙarin controlling kanshi amma ya kasa, lumshe ido ya sannan ya kai hannun shi cikin blanket ɗin da ta rufe kanta da shi, saman kanta ya kai hannu ya shafa a hankali har zuwa saman breast ɗinta. Nadra kuwa da bacci ta yi nauyi, idonta sun kasa buɗewa. A lokacin kuwa ta fara jin ƙarfin jikinta. Ganin doctor ne ya sa da sauri ta tura hannun shi ta matsa gefe. Dr. Anwar ya ce, "Ba kina so na taimake ki ba?" Nadra ta yi banza da shi tana watsa mishi wani kallon tsana da takaici. Doctor ya ce, "Ki bari kawai mu ji daɗin juna, na miki alƙawari muna gamawa zan bar ki ki tafi, dan na san Arif ba zai bar ki ki tafi ba shi ma ba tare da ya samu wani abu a gare ki ba. So ɗaya kawai zan yi, ni da kaina zan ɗauke ki mu bar wurin nan." Nadra kau da kai ta yi a hankali ta ce, "Ba na buƙatar taimakon naka yanzu, dama mutane ba abin yadda ba ne." Dr. Anwar ganin za ta ɓata mishi lokaci, ya san Arif zai iya dawowa a koda yaushe, da sauri ya haura saman gadon Nadra. Ganin ɗan iska nan da gaske yake, ta fara kiciniyar guduwa. Da sauri ya kai mata damƙa yana son haɗe bakin shi da nata. Da sauri ta gantsara mishi cizo a lips ɗin shi, ihun azaba ya saki, ita kuma tana ƙoƙarin guduwa. Ta manta akwai drip a hannunta, sai da ta ji kamar abu na ɗiga. Dubawa da ta yi ta ga jini ne. Da sauri ta sa hannu ta fisge drip ɗin, ta ɗauki hijabinta ta fita bedroom ɗin da ɗan sauri tana ɗingishi. Dr. Anwar biyo ta yi, "Ki tsaya, ba zan faɗa ma Arif ba, kuma kaɗan zan yi, ina yi zan fitar da ke daga nan gurin." Nadra ba ta yi aune ba ta ji ta yi karo da mutum, za ta yi ihu kenan ta ji ya haɗe bakinta da nashi. Ƙara buɗewa ta yi don ta ɗauka shi ne, kuka ta saki tana son ƙwacewa. Dr. Anwar ganin Arif hankalin shi ya tashi sosai, da sauri ya ciro wayar shi ya fara ɗaukan su bidiyo don ya san hakan ne kawai zai sa ya samu sauƙi a gurin Arif. Nadra kuwa sai kiciniyan ƙwacewa take yi, ta kasa saboda irin riƙon da ya mata. Arif shi ya yi haka ne don kar ta yi ihu, kuma gashi ya kasa cire bakin shi a nata. Dr. Anwar gudu ya so ya yi bayan ya gama musu bidiyo. Da sauri Arif ya zara bakin shi a nata zai damƙo wuyan Anwar kenan ya ga jini na ɗiga a hannunta. Da sauri ya riƙo ta ya ce, "Wannan jinin fa?" Dr. Anwar ganin haka ya samu ya zuba da gudu ya bar falo ɗin. Nadra jiri ne ya fara ɗiban ta, ta lumshe idanu. Arif ya ce, "Kar ki rufe idanu mana ke," ya faɗa da ƙarfi don bai san sunanta ba ma. Da sauri ya ɗauke ta cak ya kwantar da ita akan kujera, ya ɗauko wani doguwar riga mai kyau a cikin kayan da ya siyo mata ya zura mata. Da sauri ya fara girgiza ta, amma ina, Nadra ko motsi ba ta yi. Da sauri ya ɗauke ta ya fito da ita hankali a tashe, ya buɗe bayan mota ya saka ta, sannan ya koma mazaunin direba ya ja mota da gudu ya bar gidan. Daman gateman ya buɗe mishi gate ɗin. Dr. Anwar kuwa cikin gidan ya koma ya ga duk jinin da Nadra ta zubar. Wani dabara ne ya faɗo mishi, ya sa hannu ya ji almakashi ciwo da spoon, sannan ya koma ya ƙara ɗigo jinin a duk inda jininta yake, sannan ya yi ma hannun shi dressing, ya haɗa kayan shi ya bar gidan. Mai gidan da yake ya san da shigowar shi bai hana shi fita ba, ya buɗe mishi gate ya fita. Dr. Anwar kuwa yana samu ya fita, sai da ya nisa sannan ya parking motar shi a gefen titi yana nishi da ƙyar ya sha. Wayar shi ya ɗauka ya ga bidiyon da ya musu aiko, ya yi murmushin mugunta. Ya duba namban Dad ya tura mishi ta WhatsApp namban shi, sannan ya ajiye wayar ya ci gaba da tuƙi yana cewa, "Arif, za ka ci ubanka ai." Arif kuwa direct hospital ya wuce da ita, yana zuwa aka tafi da ita emergency room. Hankalin shi ya tashi sosai.
A zuciyar shi yana addu'a Allah ya sa dai ba mutuwa ta yi ba. Daddy yana zaune a falon Granny don tun da ya dawo daga ofis ta sa aka yi kiran shi da Ammi. Granny ta ce, "Waziru, daman akan maganar auren Arifu ne na ce kai ma yaron nan aure, amma ka ƙi ji ko?" Daddy ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, ni ma na ɗan bashi lokaci ne akan ya zaɓi duk wacce yake so a aura mishi ita." Granny ta ce, "To ai gashi har yanzu ba wani labarin wacce yake so ɗin. Yaro kullum sai ƙara lalace ake. Tom ni dai ba za ku in dai ba za ku yi mishi aure yanzu ba, to ni da kaina zan je ƙauye na sa a ɗaura mishi aure da wata mata a can, tunda abin nashi har da iskancin banza a ciki." Daddy ya ce, "Insha Allahu zan mishi magana aure, sai a san abin yi, ba sai an kai ga yin haka ba." Amma kuwa sai ƙara tura baki take tana kakkau da kai. Granny ta ce, "Da dai ya fi kam, dan na gaji da ganin shi a haka, ƙato da shi a ce ba aure. Ni ina son in ga jikana kafin in mutu." Daddy zai yi magana kenan ya ji ƙarar shigowar message ta WhatsApp ɗin shi. Da kamar ba zai duba ba sai ya shiga WhatsApp ɗin. Ganin family doctor su ne, Dr. Anwar, ya sa ya buɗe message ɗin. Bidiyo ya gani yana buɗewa, abin da ya karo da shi shine Arif ɗin shi ne rungume da wata yana mata kiss kamar zai cinye bakinta. Miƙewa ya a zabure, hannun shi na rawa. Amma ganin haka da sauri ta sa hannu ta amshi wayar Daddy. Ta ce, "Lafiya kuwa?" Kallon wayar ta yi ita ma, take idon ta ya ganin mata abin da Daddy ya gani, hankalinta tashi. "Wannan shegiyar yarinyar ce?" Ta sa ihu tana sakin wayar a ƙasa. Granny duk ta shiga ruɗu ganin yadda dukkan suka fita hayyacin su. Ƙarasuwa ta yi inda suke, ta sa hannu ta ɗauki wayar. Ita ma abin da idon ta ya gane mata kenan, ta ce, "Subhanallahi, amma wannan ba Arifu na bane ko?" Daddy ya ce, "Granny, shine wallahi, Dr. Anwar ya turo min yanzun nan." Granny ta ce, "Kun gani ko abin da nake gudu gashi nan ya faru. Tun yaushe nake cewa ku ma yaron nan aure kafin ya ja mana abin zagi, gashi nan abin da ya faru kenan. Allah kaɗai ya san wanda ya turo wannan." Amma cikin ɓacin rai ta ce, "Granny, ni fa na san Arif ba zai haka ba, kawai wannan sheɗaniyar yarinyar ce ta je ta ja hankalinsa ya sa har ya biye mata." Daddy ya ce, "Wace yarinya ce?" Cikin kumfar baki ta kwashe labarin komi ta faɗa masa, har da cewa ya kai ta asibiti ne. Granny ta ce, "Af, gashi nan, ai wannan ba asibiti ba ne, gida ne." Daddy ya ce, "Ku tsaya, bara na kira Dr. Anwar mu ji komi tun da shi ya turo mana da bidiyon nasu." Daddy kiran Dr. Anwar ya ringing uku ya yi picking. Daddy ya ce, "Dr. Anwar, dan Allah ina ka samu bidiyon nan da ka turo min?" Dr. Anwar ya ce, "Da kaina na ɗauke shi sir." Daddy ya ce, "Ko za ka iya faɗa min yadda aka yi ka ɗauki bidiyon, me ya faru?" Dr. Anwar har da gyara zaman shi yi murmushin mugunta sannan ce, "Ina zaune a ofis na ga kiran Arif, da sauri na ɗauka." Ya ce, "Likita, kai na ina ne?" Na ce mishi ina hospital ɗina. Sai ya ce min dan Allah ka zo gidana da ke unguwar Rimi, akwai wata yarinya da zaka zubar ma da ciki ne. Kuma na san kai ne kawai zaka iya min, dan Allah ka bar sirrin nan tsakanin da kai, ko nawa kake so zan biya ka. Sai na nuna mishi cewa ni fa bana zubar da ciki saboda babu kyau ko kaɗan, haramun ne. Sai ya ce min dole sai na zo ko ya sa na rasa aiki na gabaki ɗaya. Ina jin haka hankali na ya tashi, na je gidan. Ina zuwa ya buɗe min ƙofa na shiga, ya kai ni har ɗakin da yarinyar take, na ganta kwance ko motsi ba ta iya yi. Ashe ya ƙara haye mata ne duk dan ta galabaita, wai shi a dole sai cikin ya zube a haka. Ko da na duba ta na ga cikin ma a halin da yake ciki ya kusan zubewa, kawai sai na mata alluran da zai ƙarasa zubar da ciki yanda ba sai ta sha wahala ba tunda ta riga ta fara bleeding. Shi kuma lokaci ya ce min zai je gida ya ɗauko abin ya mata duk abin da ya dace na kula da ita dan Allah. Na ce mishi insha Allahu zan yi haka. Sannan shi kuma ya fita, ni kuma na ɗaura mata drip. Bayan awa ɗaya ta tashi ta fara roƙo na akan na taimaka mata na fitar da ita daga gidan nan, tana kuka. Na ƙi sauraron ta, ita kuma sai kuka take. Haka yasa har zuciyata ta tausaya mata, na ce ko da zan rasa aiki na sai na taimaka ma yaron nan. Ai ko na riƙo ta, duk da har lokacin tana zubar da jini, muka fara fitowa a hankali har zuwa falo. Shine muka haɗu da shi, sai shi kuma sai ya shigo falon, shine da sauri ya fisge ta a hannuna, tana ƙoƙarin ƙwacewa ne ta yi mishi ihu, shine ya haɗa bakin shi da nata ya fara sambantar ta. Shine ni kuma na musu bidiyo, da ƙyar na samu na sha a gurin su don kar ta rasa aiki na, na ce bara na tura maka bidiyon. Amma ihu kuka ta saki ta ce, "Wallahi ƙarya kake doctor, na san ɗana ba zai taɓa yin haka ba, kuma yarinyan ba wani haɗi tsakanin su illa rashin fahimta ce da zaka ce har ya mata ciki, wannan ƙazafi ne wallahi." Daddy ya ɗaga mata hannu alamun ta yi shiru dan gabaki ɗaya kan shi ya ɗaure. Da ƙyar ya ce, "Doctor, na gode, don Allah kar ka nuna ma kowa bidiyon nan, ka goge shi a wayarka, kuma ba za a kore ka a aikinka ba."
Kaji? Insha Allahu. Yanzu Arif ɗin yana ina ne? Dr. Anwar ya ce, "Ni dai na bar sa a gida." Daddy ya ce, "Don Allah za ka iya turo min da address ɗin gidan, don yanzu ina son zuwa ne?" Dr. Anwar ya ce, "Yanzun nan kuwa." Sannan ya faɗa mishi address ɗin gidan. Daddy ya ƙara mishi godiya da cewa ya goge bidiyon don Allah, sannan ya kashe wayar. Granny kuwa hawaye ne sharɓe-sharɓe a fuskarta. Cikin dauriya ta ce, "Yanzu Arif ne zai aikata wannan muguntar da kanshi?" Ami ta ce, "Granny, ki yarda da jikanki, ba zai taɓa aikata abu kamar haka ba wallahi. Dr. Anwar sharri yake mishi, wannan ba gaskiya ba ne." Daddy ya ce, "Yanzu dai tashi mu tafi gidan, kar wani abu ya sami yarinyar mutane." Da sauri Ammi ta tashi ta ce, "Mu je, dama akwai mayafi a jikinta." Granny ma ta ce da ita za a je. Ba musu Daddy suka fito daga part ɗin Granny, ko little ba su sallama ba suka nufi parking space.
Direban gidan ne ya taso da gudu. Daddy ya ce ya bar shi kawai, da kanshi zai yi tuƙi. Shiga suka yi dukansu, sannan Daddy ya shiga wurin mazaunin direba ya ja suka bar gidan. Suna hanya Dr. Anwar ya tura musu address ɗin gidan. Arif kuwa gaba ɗaya ya shiga tashin hankali kar yarinyar mutane ta mutu a hannun shi. Duk daktan da ya fito daga ɗakin sai ya tambaye shi. After one hour babban likitan asibiti ya aika ya zo ofis ɗin shi. Da sauri ya nufi ofis ɗin nashi don burin shi kawai ya ji tana raye, shine hankalin shi zai kwanta. Yana zuwa ya fara tambayan shi, "Tana raye ne?" Daktan dariya ya mishi sannan ya ce, "Please sit down." Zama yana zara idanu. Doctor ya ce, "Tana raye, ba abin da ya sami ta.
Kawai ta ji jiki ne sosai sakamakon rashin abinci a tare da ita, kuma jinin da ya zuba a hannunta da yawa shine yasa ta galabaita har ta suma. Amma dan Allah, garin ya ta ji raunuka haka?" Arif ya rasa abin cewa kawai yi. "Yanzu zan iya ganin ta?" Doctor ya ce, "A ka bar ta ta huta zuwa 30 minutes haka zaka iya zuwa, dan yanzu ma mun mata alluran bacci ne. Ka je ka samo mata abin da za ta ɗan ci da ta farka." Gaɗa kai kawai sannan ya tashi ya fita a ofis ɗin. Dr. Anwar kuwa tunani ya fara yi, don idan su Daddy suka je daji suka ga gani ƙarya yake yi fa.
Tunani ya can ya ɗauki wayar shi dialing wani namba. Ringing biyun aka ɗauki wayar. Ya ce, "Da girman kujeranka babban likita, yau na kira ka ne, lallai yau ina da babbar sa'a." Dariya Dr. Anwar ya ce, "Daman na kira ne na tambaye ka wani abu, Dr. Mustapha." Ya ce, "Ina jin ka, babban likita." Dr. Anwar ya ce, "Waziri ya zo da wata yarinya asibitin ka?" Dr. Musti ya ce, "Kwarai kuwa ya zo da ita, don maganar da nake maka ma yanzu ya bar ofis ɗina, yana fita kana kira na." Wani ajiyar zuciya sake sannan ya ce, "Wata alfarma nake so kai min." Dr. Musti ya ce, "Haba babban likita, ba wani alfarma da zaka zo ka raƙe ni na kasa maka shi. Ka manta kai sama na ne? Faɗi ko me, insha Allahu zan maka shi." Dr. Anwar ya ce, "Ina son result ɗin yarinyar da ya kawo maka, ka sa ta zubar da ciki, komi ka mai da shi akwai ciki da ya fita a jikinta." Dariya Dr. Musti ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, kamar an yi an gama. Na san yadda zan yi da komi, My Highness." Godiya ya ce, "Yanzu za ka ji ala." Sannan ya kashe wayar cike da jin daɗi, shirin shi yana tafiya yadda ya kamata, sannan ya ja motar shi zuwa gida. Su Daddy address ɗin da Dr. Anwar ya ba su suka nufa. Suna zuwa suka yi horn, mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Parking suka yi suka fito daga motar Daddy. Daddy ya gaba, su Ami suna bayan shi.
Suna tura ƙofar falo ya buɗe, suka danna kansu ciki, jini suka fara karo da shi. Granny ta ce, "An shiga uku, me zan gani ni Hajju?" Ami kuwa gabaki ɗaya ta kasa magana. Daddy ne ya fara kiran Arif amma shiru. Har bedroom ɗin suka shiga, duk jini ne akan bed ɗin. Hankalinsu duka ya tashi. Da sauri Daddy ya ciro wayar shi ya fara kiran Arif, amma suka ji ƙaran wayan a falon shi. Suna zuwa suka ga phone ɗin shi yana ringing akan kujera. Ami ta ce, "Tom, ina Arif ya tafi?" Granny ta ce, "Ba tsayuwa ya kamata mu yi ba, mu je mu nemo su dukansu, kar wani abu ya sami yarinyar mutane." Daddy gaba ɗaya jikin shi ya mutu da al'amarin. Cikin sanyi murya ce, "Mu je kawai, ba su a nan." Sannan suka fito daga falon daidai lokacin motan Arif na shigowa gidan. Shi bai ma lura da su ba sai da ya ga motan Daddy sannan ya san Daddy ne. Ɗago kan shi ya ga Granny da Daddy sai Ammi da ke faman share hawaye. Da sauri ya fito daga motar ya ƙaraso kusa da su ya ce, "Daddy, Ammi, Granny, ya aka yi kuka zo nan?" Bakin shi bai gama rufewa ba ya ji saukar mari a kuncin shi. Da mamaki ya ɗago fuskar shi ga Daddy ne rai a ɓace sai huci yake. Shi dai ya san tun da yake da Daddy bai taɓa sa hannu ya mare shi ba. Daddy hannu ya sa zai kuma marin shi. Da sauri Ammi ta tare shi ta ce, "Haba Daddyn Arif, baka tabbatar da al'amari ba za ka yanke hukunci?" Ta faɗa tana share hawaye. A ranta tana tsine ma na da cikin zuciyarta ta san tun da take da Daddyn Arif bai taɓa nuna ma Arif ɗan yatsa ba, sai yau ta dalilin shi har marin shi sai da yayi. Daddy ya ce, "Ina ka kai yarinyar mutane?" "Wace yarinya kenan?" Granny ta ce, "Yarinyar da kai ma ciki mana." Arif kallon Granny ya cike da mamaki ya ce, "Ciki kuma, Granny?" Ami ta ce, "Arif, ina mai yayi yarinyar nan?" Arif ya ce, "Tana hospital, Ammi." Daddy ya ce, "Ƙarya ne, ya aka gidan nan duk jini ne? Ka faɗa min ta ya aka kai ma yarinyar mutane ciki har kake zubarwa ba tare da kowa ya sani ba?"
Arif cike da mamaki da ruɗani, "Daddy, ni fa ban yi wa kowa ciki ba da har zan zubar da ciki. Me ya haɗa ni da mace da har zan mata ciki?" Daddy ciro wayar shi yayi playing bidiyon da Dr. Anwar ya tura mishi, ya nuna mishi, ce, "Wannan fa waye?"